Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 29 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Bude ƙofar Jidda ta yi ta fito tana kumbure-kumbure ta ce, "Don Allah kar ka dawo da ni gidan nan, ka yi haƙuri." Sai kuma ta sakar masa kuka. Dariya abin ya bashi ya dake ya ce, "Gidan namu kike kuka, kar in dawo da ke?" Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Dole ma ki zauna a nan ɗin ko don ki samu saiti sosai." Durƙushewa ta yi gabansa ta haɗe hannayenta tana ƙara rushewa da kuka ta ce, "A don girman Allah ka yi haƙuri." Zaunawa ya gefen gadon ya ce, "Kin fi son zama tare da ni kenan, duk da kin ce ni ba muharramin ki ba ne?" Ta gyaɗa mishi kai a hankali tana share idonta. Ya kau da kai yana murmushi. Tuna Anisa da ke jiransa a bakin mota ya da sauri ya tashi ya ɗau makullin motarsa ya fita ya kulle ɗakin ta bi shi da kallo. Har Anisa za ta shigo falo suka haɗu bakin ƙofa, sai da ya fara kula da wajen ya ga ba mutane ya riƙo hannunta ya ce, "Ki haƙuri, anti ce ta ɓata min lokaci." Hararsa kawai take, ya yi murmushi ya ji hancinta sannan ya ce, "Mu je." Duk abin da ta ce za ta ci ya siya mata a wajen cin abincin da suka je, sannan suka dawo gida. Ta tafi ɓangaren anti, shi kuma ya tafi ɗakinsa. Buɗe ƙofar ya tadda Jidda yadda ya bar ta. Kulle ƙofar ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya fito ya sauya kayan jikinsa zuwa kayan bacci sannan ya kwanta. Tun magariba anti ke ta neman Jidda bayan wanke-wanke ya taru amma bata ganta ba. Har ɗakin su Siyama ta shiga ta tambaye su. Suka ce bata shigo ba. Cikin dabara ta shiga ɓangaren Ummi, nan ma bata ganta ba. Kam sai da ta zaga duk gidan har da leƙa ƙofar gida amma bata ga alamar ta ba. Wani abu ya ɗauke hankalinta ta ci gaba da harkar gabanta. Sai wajen 10 da wani abu ta farga, har lokacin fa bata ga Jidda ba. Ta sake zagaye gidan ta koma ɗakin su Siyama da ɓangaren Ummi, duk babu alamar ta. Mamaki ne ya cika ta, to ko Abu Turab ya tafi da ita ne ɗazu da ya zo. Wayarsa ta shiga kira, zuciyarta na ta farfasa. Abu Turab da ke kwance har ya fara bacci vibration ɗin wayarsa ya tada shi. Bude ido ya hankali ya jawo wayar ya ɗaga ya kai kunne. Ganin anti ce ke kiransa daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Abu Turab, kana gidan nan ne?" Bin ɗakin ya da kallo lokaci ɗaya ya ce, "A ina tare da Ahmad." Anti ta ce, "Au haba." Ya ce, "Eh, a nan zan kwana. Da wani abu ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, tunda ba ka nan sai da safe kawai." Daga haka ta katse wayar ta yi wani murmushi. Dama so take ta tabbatar da cewa ba shi ya ɗauke ta ba. Addu'a ta shiga yi a ranta na cewar Allah ya ƙara wa Jidda gaba ta yi gaba kawai. Abu Turab ya kalli ƙasan kafet ɗin ɗakin ya ga Jidda kwance ga ta gaji ga kukan bacci ya ɗauke ta. Har ya koma ya kwanta ya miƙe ya buɗe fires ɗin shi. Ya fito da zanin gado ya rufa mata sannan ya kwanta saman gadon ya kashe wutar ɗakin. Karfe 8 ɗin safe Abu Turab ya gama shirya saboda Ahmad da ke jiransa. Babu abin da ya taɓa na breakfast da aka kawo mishi, ya bar ma Jidda da ke bacci ya fita ya kulle ƙofar ya tafi da makullin. Babu wanda ya lura da shi har ya bar gidan. Karfe 9:30 Umma ta shigo ɗakin su Ramla da ƙawayenta tana kallon Ramla ta ce, "Wai Jidda fa?" Ramla ta ce, "Na zata ta bi Umma, ai bata kwana a gidan nan ba." Ummi ta ce, "Umma kuma? Umma ta zo gidan nan ne jiya?" Shiru Ramla ta yi, Ummi ta juya ta fita waje. Gun su Siyama ta sami reply da Ramla ta bata suka bata. Nan ta ji hankalinta ya fara tashi. Anti ta samu, anti ta ce, "Jidda kuma? Ai ni ma ban san tana gidan nan ba." Ummi ta juya ta koma ɓangarenta ta kira 'yar uwarta. Bayan Umma ta daga, Ummi ta ce, "Ramla, Jidda ta koma gidanki ne?" Daga ɗaya ɓangaren Umma ta ce, "Jidda a ba ta gidana." Katsewar Ummi ta ta ajiye da mamaki. Abu Turab ne ya faɗo mata, to ko jiya ya tafi da ita ne. Hankalinta ya ɗan kwanta tana tuna hakan da ta yi. Dialing lambarsa ta yi, bayan ya ɗaga ta ce, "Ka ɗau matarka ne?"
Abu Turab da ke tare da Ahmad da wasu abokanansa ya ɗan yi shiru, kunya ya ji ya ce mata ai tana ɗakin shi, kuma baya son ya ɗaga mata hankali don yana ce mata bai ɗau Jidda ba hankalinta zai tashi sosai. Ya ɗan yi ƙasa da murya ya ce eh Ummi. Ta ce sai ka kai ta ina? Shiru ya yi bai ce komai ba. Ummi ta ce na lura da kai fa baka da kirki, baka da kara, baka kuma da hankali. Kawai ka ɗau yarinya ka yi tafiyarka ba tare da sanin kowa ba, duk ka bi ka ɗaga mutane hankali, kai mahaukaci ne? Yarinyar da gaba ɗaya kake ikirarin ka aura ba da son ranka ba, kamar yadda kake raina ma kanka hankali. Don wallahi ba ni kake raina ma hankali ba. A sannan abin da ka ƙulla zai bayyana. Kana tunanin ina farin ciki ne da wannan auren naka idan ba zuciyar musulunci ba? Duk ina lura da take-takenka akan yarinyar nan, kuma ko ka fara ba zan yi ba. Ba da gangan ka je ka aure ta ka zo nan kana raina ma ubanka hankali da ni ba. To bari ka ji, daga yau dama kada ka sake kawo ta gidan nan, balle ka min rashin kunya yadda ka so. Ka je can ka zauna da matarka a gidanku, na yafa zuwan ku wajena. Duk da dama tun bayan da ka je kai auren ba zuwa gidan uban naka kake ba. So kawai ka zauna a gidanka. Ka kira matarka kawai ku zauna. Tana kaiwa nan ta katse wayarta. Abu Turab ya ajiye wayar ya jinginar da kansa da kujera yana tunanin abin da ya sa yanzu kowa ke tunanin da gangan ya je ya auri Jidda, kawai pretending yake. To me yasa ma kowa yake ganin hakan bayan shi ba da gangan ya auro ta ba? Miƙewa ya fita daga ɗakin, Ahmad ya bi shi da kallo. Ƙarfe 12 saura Abu Turab ya iso gidan da fesin kaba kan shi don bai san gaida kowa. Kansa a ƙasa har ya nufi ɓangarensa. Ya ciro makulli ya buɗe ƙofar. Jidda ta miƙe daga kwancen da take, ya shigo ya kulle ƙofar ya zauna gefen gado ya ɗau wayarsa ya shiga kiran Siyama. Tana ɗaga ya ce ta zo ɗakinsa yana jiranta. Ba ɗau lokaci ba Siyama ta zo, ya miƙe ya buɗe mata ƙofa. Ta shigo ta gaishe shi duk da mamakin da ta yi na ganin Jidda a ɗakin, amma ba ta nuna ba. Sai murmushi kawai ta yi mata. Yana kallon ta babu yabo babu fallasa ya ce, kaya za ki ɗauko mata da hijab ɗinta da niƙab yanzu. Siyama ta ce to, sannan ta fita. Sai ga ta babu ɓata lokaci ta kawo ma Jidda ankon da za su saka ranar da hijabi da niƙab. Ajiye mata ta gefen gado sannan ta fita. Jidda ta tashi ta ɗau kayan ta shiga banɗaki ta saka, bayan ta gama saka ta fito riƙe da niƙab tana kallon shi a hankali ta ce, ban iya saka ba. Ya wani ɗaura fuska ya ce, a haka za ki saka, ko waye zai sa miki. Ƙoƙarin sawa ta shiga yi amma ta kasa. Miƙewa ya fusge niƙaf ɗin ta rufe ido a tunaninta dukanta zai yi, ya shiga ɗaura mata niƙaf ɗin. Buɗe ido ta yi suka haɗa ido da sauri ta rufe nata har ya gama ɗaura mata niƙaf ɗin ya ce fita ki jira ni wajen motata. Ba musu ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita. Har ta isa tsakar gidan kanta na ƙasa ta fita ƙofar gida gun motarsa ya fito ɗakinsa ya kulle sannan ya fita shi ma. Anti ce ta shigo ɗaki falon Ummi, duk mutanen da ke falon ta raɓa zuwa cikin ɗaki. Ummi na ciki tana ba da saƙo, anti ta ja gefe ta jira har ta gama ba da saƙon sannan ta ce, jiya ƙauna ya ɗau zafi kika zo kina tambayar Jidda, to kin dai ganta ko? Ummi ta ce mijinta ne ya ɗauke ta. Still anti tai tana kallon Ummi tana so ta ce Abu Turab ɗin, Ummi ta ce eh. Juyawa anti ta yi ta fita daga gidan, zuciyarta na ta farfasa. Lallai Abu Turab ya gama raina ta. Gaba ɗaya ranar ya kasance Mother's Day ne, Jidda na gida ita kaɗai kuma ko a jikinta. Sai yanzu ta gane zaman gidan da take ita kaɗai ma gata ne. Ashe zamanta a yawa 24 a gidan babbar rahama ne gare ta. Tunda Abu Turab ya ajiye ta ya tabbatar ta shiga ciki ya tafi ba ta sake ganin shi ba. Ƙarfe 6 saura na yamma bayan sun dawo daga babban event center ɗin da suka yi booking a kan dinner gobe.
Su biyar ne a motar, wani abokinsu Umar ke driving motar. Abu Turab na kallon Umar kafin su isa hanyar da zai kai sa gidansa ya ce, "Umar, ka samu waje ka ajiye ni a restaurant ɗin gaba." Ahmad ya kalle shi da sauri kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Me za ka yi a restaurant bayan abincin da muka ci yanzu?" Abu Turab ya gyara zamansa babu yabo babu fallasa ya ce, "Eh, zan amsa abincin wuce gida." Ahmad ya ce, "Me za ka je ka yi a gida?" Abu Turab ya ce, "Kamar ya me zan yi a gida? Na ga dai magariba ya yi, ko kana nufin saboda gobe ɗaurin aurenka sai in bar gidana in kwana a wajenka?" Murmushi Ahmad ya ce, "Kai dai ka faɗi gaskiya, dama Ummi ta shaida min abin da kai musu, kawai dai ba ka son ka bar matarka ta kwana ita ɗaya a gidan, shi ne za ka amsar mata abinci, yanzu ka wuce gida." Abu Turab ya ɗan yi shiru, idonsa a kan titi yake son ya fuskanci abin da Ahmad ke ce mishi. Umar ya ce, "Ni kuwa yau sai na je gidan kaftin na ga matar nan tasa mun gaisa." Najib ma ya ce, "Ni ma dai haka, matar da har yau ba wanda ya santa." Da sauri Abu Turab ya ce, "To ai tana gidan biki, sai dai idan can za mu je." Dariya Ahmad ya ce, "Tana gida ba, tana gida wallahi, ba ta wani gidan biki. Mu je kawai Umar, ai na san gidan." Lokaci ɗaya mood ɗin Abu Turab ya canja, amma ya kasa cewa komai. Ahmad ya nuna ma Umar hanyar gidan har suka isa. Wani Umar ya mai gadi ya buɗe gate ɗin bayan ya hango Abu Turab da ya sha kunu cikin motar. Umar na fakin Ahmad ya fara sauka, sannan Abu Turab, sauran abokan nasa ma su uku duk suka sauka. Tafiya kawai Abu Turab ke yi zuwa hanyar shiga gidan, Ahmad na bin sa tare da abokan nasu. "Wannan ai ba adalci ba ne, ba a sanar muku biki ba kuma ku kawo kanku gidan amarya." Har wani nishaɗi yake suna dariya suna biye da Abu Turab. Abu Turab na shiga falon ya dinga bin ko'ina da kallo. Ƙamshin girki ne ke tashi a falon wanda ko'ina fes, alamar har goge-goge ta yi bayan dawowarta. Kicin ya nufa ya ganta tsaye kusa da gas, ga miya tana yi a gas ɗin. Dama daga sama har ƙasa yake kallon ta, riga da siket ne na atamfa a jikinta, amma ba ankon da ta saka da safe ba. Har ya ji zai juya ya fita, sai kuma ya sake juya yana kallon ta, babu yabo babu fallasa ya ce, "Kar ki kuskura ki fito daga kicin ɗin nan." Bai jira cewar ta ba ya fito falo. Ahmad na zazzaune a falon har da kunna TV. Najib ya ce, "Duk girkin amarya ne ya cika gidan haka, ashe yau za mu kwashi girki." Ahmad ya haɗiye dariyar da ke damunsa ganin fuskar Abu Turab. Abu Turab dai bai ce komai ba ya wuce sama, sai gashi ya sako riƙe da hijabinta. Ya wuce kicin ya miƙa mata ya ce, "Ki fito ki gaishe su, kuna gaisawa kuma ki wuce sama har su tafi, kada ki kuskura ki sauko. Saura kuma idan kin zo gaishe su ki zube ƙasa kamar kina neman gafara." Amsar hijabin ta yi ta ce to, ya juya ya fita bayan ta saka hijabin ta bi bayansa kanta a ƙasa har ta ƙaraso cikin falon. Gaba ɗayansu kallonta suke, ta tsaya nan bayan kujera sai kuma ta kasa gaishe su a tsaye don bata saba ba. Zagayowa ta yi ta zauna saman lallausan kafet ɗin ta gaishe su ba tare da ta kalli kowa a cikinsu ba. Amsawa suka yi gaba ɗaya. Umar ya ce, "Yauwa, yau Allah ya yi za mu ga amaryar kaftin. Ashe shi ya san me yasa bai taɓa gayyato mu gunta ba." Ita dai kanta a ƙasa. Abu Turab dai danna wayarsa yake bai ce masa komai ba. Ahmad ya ce, "To a kawo mana ruwa matar kaftin." Kallonsa ta yi jin muryarsa ta ɗan yi murmushi sannan ta miƙe ta nufi kicin. Tire ta ɗauka ta ɗora ruwan gora uku da glass cups guda huɗu sannan ta fito ta ajiye nan tsakiyar falon. Daga kai Abu Turab ya kalle ta ganin ta yi abin hankali, yana tunanin Anu za ta riƙe robar ruwan ta kawo. Najib ya ce, "To ni kuma girkin amarya zan ci." Sosai gaban Abu Turab ya faɗi don ko shi bai taɓa cin abin da Jidda ta girka ba. Har Ahmad sai da ya ji faɗuwar gaba can da ya ce, "Bayan wanda muka ci yanzu?" Umar ya ce, "Wanda muka ci daban, wannan kuma na amarya ne." Jidda dai ta yi shiru. Najib ya ce, "Ko ba za a ba mu ba amarya?" Miƙewa ta tana murmushi ta nufi kicin. Abu Turab ya kalli Najib ya ce, "Yanzu fa ka ci abinci bawan Allah, sannan gwangwani ɗaya ta dafa. Ba daga kicin ɗin na fito ba yanzu, ai ba ta san za ku zo ba." Dariya Najib ya ce, Sai ta san mana a gwangwani ɗayan. Duk wannan ƙamshin mu tafi ba mu ci abincin amarya ba. Ahmad ya bai sake cewa komai ba. Abu Turab ya ɗan saci kallon hanyar kicin ɗin. Bai san lokacin da ya miƙe ya bi bayan ta ba. Filet ta ɗauka ta zuba shinkafar tana tunanin ko a kai za ta sa miyar. Amma gidan Umma ta ga waje daban ake sa miyar idan an zuba ma baƙi abinci. Hakan ya sa ta ɗau wani kwanon mai zurfi ta zuba miyar. Tunda ta zo gidan ba ta taɓa girki da nama ba sai ranar, duk da ba wani girki ma take yi ba tun zuwanta. Ganin Abu Turab ya shigo kicin ɗin ya kulle ƙofa ya juya da sauri, ta juya da sauri tana kallon shi ta ce, "A saman shinkafar zan zuba miyar?" Ya watsa mata wani kallo ya ce, "Ko kuma a saman kaina ba? Ki har wani girki kika iya zaki wani zo ki zuba musu abinci maimakon ki ce babu ya ƙare, ni ke son ki kunyata a gabansu, ko ruwan shayi ma baki bari ya tafasa, ballantana ki iya girki mai daɗi." Kallonsa kawai take ko ƙiftawa babu ya nufi tire ɗin ya ta ɗaura shinkafa da miyar. Ya ɗau spoon ya ɗebi miyar kaɗan ya sa a gefen shinkafar ya juya, sannan ya ɗebi shinkafar ya kai baki. Ita dai kallonsa kawai take gabanta na faɗuwa. Ya fi sakan 5 yana so ya gano tasting ɗin abincin sai ya ji girkin kamar na gidan Umma. Ko don saboda spices ɗin da ta yi amfani da shi ne wanda Umma ta ba da a kawo mata. Sake ɗibar shinkafar ya kai baki da gefen idonsa ya bi kicin ɗin yana tabbatar da ba Umma ba ce ta aiko mata da abincin. Bai ga Umma ko wani abu da zai nuna kawo abinci aka yi ba. Ya sake ɗiban shinkafar ya kai baki. Rungume hannunta ta ce, "To za ka cinye abincin ba a kai masu ba ai." Cire spoon ɗin ya baki da sauri ya jefa mata wani kallo ta koma baya ta turo baki ya ce, "Wa ya yi girkin nan?" Bai san lokacin da ya yi tambayar ba sai ya ji tambayar ma ta mai da shi wani shashasha. Ɗaukar tire ɗin ya yi nufi ƙofa ta bi shi da kallo har ya fita. Najib ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ai har mun cire rai na ce su tashi mu tafi kawai." Ahmad ya kasa riƙewa banda dariya babu abin da yake. Abu Turab ya ajiye masa abincin nan a tsakiyar kafet. "Ai na ce muku ɗan kaɗan ta dafa, gashi nan tun da yunwa kuke ji." Najib ne ya fara sauka sannan Umar, shi dai Khalil murmushi kawai yake yi. Ahmad ya miƙe sagon abincin ya ci spoon ɗaya gabansa na faɗuwa. Tunanin da Abu Turab ya shi ma shi ya yi kamar daga gidansu aka kawo mata abincin. Komawa ya zauna yana murmushi ya ce, "Ni ma na ci abincin amarya." Najib ya ce, Kafin ka ci na taka amaryar kenan." Ya ce, "Wallahi kuwa. Khalil da ya kayi missing. Ka ji daɗin abincin nan kuwa?" Tasowa Khalil ya shi ma ya ci spoon ɗaya sosai suka dinga yaban girkin. Shi dai Abu Turab na zaune yana kallon su. Sai da suka cinye abincin duk da ba yunwa suke ji ba, sannan duk suka fita zuwa masallaci. Ahmad ne ƙarshen fita. Kafin ya fita ya nufi Abu Turab ya kasa da murya ya ce, "Amma daga gidan mu aka kawo abincin nan ko?" Abu Turab ya ce, "Me kake tunani?" Ahmad ya ce, "Ba Jidda ba ce ta girka." Abu Turab ya ce, "Haka ta ce maka?" Juyawa Ahmad ya bi bayan su Umar. Abu Turab ya miƙe ya ɗau tire ɗin abincin ya wuce kicin. Har sannan Jidda na tsaye ta jingina da bango ya ajiye tire ɗin yana kallon ta ya ce, "Waye ko miki da abincin nan?" Ta kalle shi a hankali ta ce, "Abincin ya fi ƙarfin a ce ni na dafa ko?" Nazarin maganar ta ya shiga yi, ta tattara filet ɗin da za ta wanke a sink sannan ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo har ta fita. Sake kallon tukunyar miyar ya ƙarasa ya buɗe sannan ya buɗe na shinkafar. Rufewa ya juya ya fita daga kicin ɗin zuwa masallaci. Ko da suka dawo daga masallaci sun so Abu Turab ya kira Jidda su yi sallama da ita ya ce a yi sallah take. Hakanan kowannensu ya ba shi kuɗi ya ba ta ladan girki. Gefen kujera ya ajiye ya ce ta gode sannan ya musu rakiya har bakin mota. Yana kallon Ahmad ya ce, "Zan shigo da safe insha Allah." Ahmad ya harare shi ya ce, "Kar ma ka shigo mana." A haka suka wuce a mota. Abu Turab ya juya ya koma cikin gidan. 15,000 ne kuɗin da ya ƙirga. Bayan kusan minti 20 ya miƙe ya wuce sama ya buɗe ƙofar ɗakinta.
Zaune ya ganta kan darduma ya nufi gaban miro ɗinta ya aje kuɗin yana kallon ta ta madubi ya ce, "Gashi nan sun baki 15,000, amma ban mance turarena da kika fasa ranar nan ba." Juyawa yana kallon ta da kyau ya ce, "Kin san nawa turaren da kika fasa?" Kallonsa kawai take ya ce, 47,000 kika fasa ranar nan, don haka za ki ajiye wannan 15,000 ɗin har ki samu 32,000 ki cika min kuɗin turarena. Yana faɗin haka ya bar kuɗin gaban madubi ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo. Can ta ce, "To ka tafi da kuɗin." Ya juyo ya ce, "Sai kin cika min." Daga haka ya fita ɗakin. Ƙarfe 9 Jidda na wanke-wanke a kicin ya shigo bin kicin ɗin ya shiga yi da kallo. Ita dai tunda ta kalle shi sau ɗaya ta ci gaba da wanke-wankenta. Ketil ɗin dafa ruwa ya ɗauko ya buɗe firij ya fito da gorar ruwa ɗaya ya zuba a ketil ɗin sannan ya jona. Satar kallon ta ya yi ganin hankalinta na kan wanke-wanken da take. Ya kai hannu a hankali ya buɗe murfin tukunyar shinkafar da ke kan gas ɗin. Har lokacin dai nan ta juya ya yi saurin sakin murfin tukunyar. Ɗauke kanta ta yi ta ci gaba da abin da take. Ya sosa kansa sai kuma ya haɗe rai ya ce, "Shi kuma sauran shinkafar wa kika barwa?" Ta kalle shi ta ce, "Kai mana." Ya kau da kai bayan 'yan sakanni ya ce, "Na fara wasa da ke ne ko?" Bata ce komai ba ta ɗauraye hannunta bayan ta gama wanke-wanken ta ɗau plate ta nufi gun tukunyar ta ɗebi shinkafar duk ta ci. Ta ajiye tukunyar gun wanke-wanke ta buɗe miyar ta sa ɗan daidai da nama yanka uku sannan ta rufe sauran miyar. Ta ɗau wani filet mai zurfi ta rufe shinkafar da shi ta ɗau spoon ta nufi ƙofa ya bi ta da kallon gefen ido har ta fita. Shafa kansa yana tunanin waje cin abinci zai kira ya oda abinci da daddaren nan a kawo mishi. Shayi ya haɗa bayan ruwan ya tafasa sannan ya fita a kicin ɗin. Yana haura sama ya kalli ƙofar ɗakinta sannan ya wuce ɓangarensa. Buɗe ƙofar falon ya shiga sannan ya kulle still yana kallon plate ɗin da ke ajiye a kan center table.
Ya ƙarasa ya ajiye shayin hannunsa sannan ya buɗe plate ɗin yana kallon abincin. Ajiye murfin ya miƙe can ya kalli ƙofa sai kuma ya zauna kamar mai tunani sai kuma ya ɗau cokali ya fara cin abincin. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana lafiya.